بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين، قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Kamar yadda jiya muka karanta a cikin karatu cewa Annabi Nuhu alaihi salam ya kira mutane zuwa ga Allah, yana ba su shawara da jin tsoron Allah, yana gaya musu cewa shi annabin Allah ne kuma amintacce, su ji tsoron Allah su yi biyayya gare shi. Har yake ƙara bayanin cewa bai da matsalar komi, ba roƙon kuɗi yake yi ba, ba roƙon lada yake yi ba a bisa wannan annabta da yake isarwa. Da suka tashi bashi amsa suka ce to, ƙalu, sai suka ce anuminu laka, yanzu yalla mu yi imani da kai, wata ba aka larzalun, bayan mabiyanka mutane ne talakawa wanda ba su isa komi ba, daga masassaƙa sai masaƙa sai marina sai kingin dai wanda suke abin nan ga sunan dai. Wannan su ne mabiya annabawa tun farkon duniya. Manzo Allah yana da irinsu, yana da irinsu Suhaibu, yana da irinsu Ammaru, yana da irin Yasir da makamantan wannan, wanda dalilin sabka Abasa wata walle ma wannan ne. In ƙala wa ma ilmi.
قال وما علمي بما كانوا يعملون.
Ya ce to wannan ni ba al'amari na ba ne ba, ni annabin Allah ne. Allah ya aiko ni ya ce in kira halittar shi zuwa gare shi. Da na kira sai mutane waɗanda kuke ambata ɗin sai suka bi. To ai kaga ni ban ni da matsala kenan. Allah shi ne ya ba su ikon bi, ku kuma ya hana ku ku bi. Wa ma ilmi bi ma kanu ya malun.
إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون.
Sakamakon wanda ya bi Allah da ma wanda bai bi ba, to sakamakon yana komawa ne zuwa ga Ubangiji. Babu ruwa na kasancewarsu kowanne irin jinsi ne. In hisabuhum illa ala rabbi, sakamakonsu yana zauwa daga wajen Allah ne, lau tash'uruna, inda kun sani.
وما أنا بطارد المؤمنين.
Ni ba zan kori muminai ba. Kamar shawarar da suke ba Annabi Nuhu, suna nufin ya kori wannan bayin Allah sannan sai su bi shi. To sai ya ba su amsa da cewa shi ba zai kori muminai ba, tunda Allah suka bi, shi ko ya yarda da su.
إن أنا إلا نذير مبين.
Ba aiki na ba ne koran mumini, ni kawai mai bishara ne da gidan aljanna ga wanda ya bi, mai gargaɗi da gidan wuta ga wanda ya butulce.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Sai mutanen Nuhu suka ce mai, idan baka daina wannan kiranmu da kake yi zuwa ga Allah ba, to za ka zama daga cikin wanda za a jefe su da dutse har su mutu. La'in lam tantahi, idan baka hannu ba, ya Nuhu, ya kai bawan Allah Nuhu, latakunanna minal marjumin, za ka zama daga cikin wanda za a jajjefe su da duwar watsi.
قال رب إن قومي كذبون.
Ƙala Nuhun, sai Annabi Nuhu ya kai ƙara wajen Allah, ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, inna ƙaumi, cewa mutane na, kazzabuni, sun gardamta mun, ba su yarda da ni ba, ba su yarda da abin da nake faɗi ba. Can a cikin suran Nasi yana cewa rabbi inni da autu ƙaumi lailan wa nahara falam yazidhum du'a'iya illa firara wa inni kullama da'awtuhum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wa asarru wastakbaru istikbara summa inni da'awtuhum jihara Summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Allah, mutane na, na kira su da safe, na kira su da yamma, na gaya musu da dare, na gaya musu da wuni, na kira su da mutum ɗai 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 ɗai, na kira su da jama'a, amma wannan kiran da nake yi musu bai daɗa musu komai ba sai barinka da nisa da kai ya Allah. Can kuma sai muka je na cewa ma da abin yayi zafi, rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Yace Allah, yanzu dai yadda za a yi kawai a halakar da su, kakkabar ko mutum ɗaya a cikinsu, gidajensu ma kakkabar su duka ka halakar da su, saboda in ka bar su alhayyatu la talidu illa alhuwayyata, macijiya ba ta haihuwa komi sai ɗan ƙaramin maciji. Duk inda kaga kuma babban maciji to ɗan ƙaramin ne ya girma. Saboda haka Allah ka halakar da su, ka maida su ainin babu. To saboda haka ku Allah ya halakar da su ɗin.
فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين.
Ya ce Allah ka yi hukunci tsakanin ni da su, kuma hukuncin da nake so ɗin shine la tazar alal ardi minal kafirina da yara ɗin. In kai hukunci to kuma ni yadda za ka mun, to ni kuma ka tseratar da ni da muminai. Ka ji fa, wato ya ce su a halakan mai da maƙiyan, shi kuma da shi da muminai a tseratar da su. In Allah ya mana haka ɗin.
فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون.
Sai muka tseratar da Annabi Nuhu. Abin yanda ya faru, ya yi shekara 50,000 yana kira zuwa ga Allah. Wato shekarar shi 50 yana kira zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Amma lokacin da ya fara kira zuwa ga Allah sai da ya shekara 50 a duniya sannan ya fara kira zuwa ga Allah. Da ya kira ya shekara 50,000, in ka gama da shekarar shi 50 ya zama 1000. Kuma bayan an halakar da su ya sake shekara 50, shekara 1000 da shekara 50 yana kira zuwa ga Allah. Amma Allah sai ya tseratar da shi da wanda suke tare da shi a cikin wani irin jirgin ruwa wanda yake cikakke da mutane da dabbobi da tsuntsaye.
ثم أغرقنا بعد الباقين.
Bayan mun tseratar da mutanen Annabi Nuhu, mun tseratar da zuriyar shi mutanen kirki, kuma sai muka halakar da sauran. Duk wanda bai shiga cikin jirgin ruwan nan ba, to wannan halakar da shi aka yi. Haka Allah ya musu. Kuma bayan an tseratar da shi kuma duk wanda ma yake muminin to kuma bai haihu ba bayan nan. Wanda suka haihu kaɗai zuriyar shi su ne Hamu da Samu da Yafisu. Ana iya cewa duk ɗan adam ɗin da ke taka ƙasa a yanzu to daga zuriyarsu ne.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
A cikin aiko Annabi Nuhu da zaman shi a cikin mutanen shi shekara 50,000, da halakar da su, da sanya 'ya'yan shi su zama su su kaɗai suka haihu, sauran jama'a ba ta haihu ba, da cewa a cikin 'ya'yan shi akwai mutumin banza wanda Allah ya halakar da shi, da faɗin a cikin matan shi akwai mutuniyar banza Allah ya halakar da su. To a cikin wannan akwai ayoyi abun lura. Da farko dai, ko a kake to ka sani Allah yana iya jarraba ka ya baka ɗa ba na kirki ba. Allah kada ya jarrabe mu. Sannan akwai ayoyi abun lura da cewa kowa kake Allah yana iya jarraba ka ya baka mata ba mutuniyar kirki ba. Allah kada ya jarrabe mu. Sannan kuma ku sani cewa yawan kira zuwa ga Allah, ko ka kai shekarun Annabi Nuhu kana kira zuwa ga Allah, ba dole ba ne ka samu mabiya, ka samu masoya kamar yadda Annabi Nuhu bai samu ba. Sannan ku sani cewa Allah yana da ikon ya canja mutane gaba ɗaya, ya shafe wasu ya yi wasu a wannan lokacin.
Shine wannan aya take cewa a cikin dai wa'innan kissa ta Annabi Nuhu akwai abubuwan lura ga mutane wanda suke masu imani.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah mabuwayi ne kuma mai yawan rahama ga bayin shi.
كذبت عاد المرسلين.
Adawa sun ƙaryata manzanni. Abin da ya sa aka ce sun ƙaryata manzanni, duk wanda ya ƙaryata annabi ɗaya to ya ƙaryata duka sauran annabawan, haka za a rubuta a cikin littafin shi. Kuma idan zai yi faɗa, in an kai shi kotun Allah, to zai yi faɗa ne da dukkan annabawa. Kamar dai 'yan sanda idan suka kai mutum kotu, sukan ce wai shugaban 'yan sanda na ƙasa ne yake shari'a da kai. Kaga ai batta da gyara. To haka a lahira za a zo da mutane a ce to wa'innan suna shari'a ne da Allah akan sun ƙaryata manzanni baki ɗaya. Adawa ma irin wannan statement ɗin za a rubuta musu.
إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون.
Lokacin da ɗan uwansu Annabi Hudu yake ba su shawara da jin tsoron Allah, yake cewa yanzu ba kun ji tsoron Allah ba, ma'ana ku ji tsoron Allah.
إني لكم رسول أمين.
Ni manzo ne amintacce. Abin da yasa suke cewa rasulun aminin, manzo amintacce, wato suna tabbatarwa da mutane cewa ba za su wa Allah ƙarya ba, bai aiko su ba su ce ya aiko su, ba za su yi haka ba. Ko mutumin kirki ba zai taɓa zauwa ya ce ba wane ya aiko ni alhali bai aiko ka ba. Mutumin kirki ma ba zai yi wannan ba, barantana waliyan Allah, barantana annabawa. Shi yasa suke gaggauta dangana wa kansu aminci. Ka san mutumin da yake mara aminci shine zai faɗi ƙarya. To su suna cewa ni annabi ne, kuma tabbas ni annabin ne, babu ha'inci, amintacce ne ni, yadda aka ambata min haka zan faɗa.
فاتقوا الله وأطيعون.
Ku ji tsoron Allah kuma ku bi ni. Jin tsoron Allah shine abin da na faɗi na ce daga Allah yake, ku ji tsoron Allah ku aikata na aikatawa. Abin da na faɗi na ce daga Allah yake, ku ji tsoron Allah ku bar na bari. Shi duk abin da aka ce ka bari, to ka bar shi gaba ɗaya. Kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da na ce ku yi, ku yi duka. A astaghfirullah, abin da na ce ku yi, ku yi daidai gwargwado. Abin da na ce ku bari, ku bar shi duka. Malamai suka ce to me yasa abin da aka hana aka ce a bar shi duka? Suka ce yau ai aiki ne za ka yi aka ce ka huta. Duk inda ka ji hani to wahala ce za ka yi aka ce ka bari, kaga sai ka bari duka gaba ɗaya. Mutum ne ya miƙe tsaye zai sha giya, to wannan giyar da zai sha ai wahala ce, to ya bar ta duka, kada ya ce bara ya ɗan kurɓi kaɗan, ya bari duka. Mutum ne ya miƙe zai yi caca, to cacan nan da mutum zai yi ai wahala ce, to ya bar ta gaba ɗaya, kada ya aikata ta. Mutum ne zai ci mushe, mushen nan ma ƙila wari yake, in ka bar shi huta a kai lafiyar jikinka ma sai ta ƙaru. To da duk dai abin da Allah ya hana kada a aikata shi hutawa ne. Abin da Allah ya ce a yi to kuma a yi daidai gwargwado. Babu wanda zai iya bin Allah 100 cikin 100, sai dai ko kashi 70 aka samu, so dai ake yi ai a tsallake. To idan mutum ko da 50-50 aka yi wajen bin Allah ɗin to ya fi. An ce wane ne ya fi kowa gudun duniya? Suka ce wanda ya bar haram, wanda ya nisanci haram shi ya fi kowa gudun duniya. Wato ba aiki ne ke sa gudun duniya ba, a'a, nisantar laifi. Allah ya taimake mu da haka.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Annabi Hudu yana cewa kamar yadda Annabi Nuhu ya faɗa, ban tambaye ku lada ba, ladata tana wurin Allah kamar yadda ya kamata.
أتبنون بكل ريع آية تعبثون.
A tabnuna bi kulli ri'in, su ɗabi'an mutanen Annabi Hudu sun shahara da gini.
Duk inda suka ga ɗan fili sai su zo su gine shi. A tabnuna, yanzu kun yi ta tseren gini, bi kulli ri'in, a dukkan filin da ku samu ku ɗaukaka gini ya yi nisa. Ayatan, kuna yin wani irin gini da wata irin alama, ta'abasuna, kuna wasa, bai kamace ku haka ba.
وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون.
Suna tanadan masana'anta kamar tara ruwa a ƙarƙashin ƙasa. Wannan ɗabi'o'insu ne, la'allakum takhlidun. In kaga suna yin aikin kai ka ce dawwama za su. Allah baya son mutum ya dinga irin waɗannan ayyukan kamar zai dawwama.
وإذا بطشتم بطشتم جبارين.
Kuma suna da wata ɗabi'a, idan za su yi bugu to bugu suke yi na rashin hankali. In ka musu laifi to za su kashe ka. Kisan da suke yi ba kisa ba ne mai daɗi. Baɗashtum, sukan yi bugu ko kisa, jabbarina, kisa na rashin tausai. An sifanta su da sifofi guda uku. Da farko, ɗabi'a duk mutanen Annabi Hudu, kowanne a cikinsu, to aikinsu gine-gine. Wannan shine ɓannarsa ta farko. Ba su da aiki sai ɗaukaka gida ya yi tsawo, sannan kuma da gina masana'antu, kamar dai suna nufin dawwama a cikin duniya. Wannan yana daga cikin sufofinsu. Allah shi shi kaɗai yake da wannan sifa, tabaraka wa ta'ala. Sannan yana daga sifarsa ta ƙarshe wadda aka faɗi, in za su yi kisa, kisa suke yi na wulakanci. Shi kuwa kisa ai kaga Allah ne kawai yake sifanta da ya halakar da mutum. To da suka sifantu da sifofin Allah, sai Allah ya halakar da su. Sun yi jayayya da Allah kenan. Saboda hadisin da manzo Allah yake cewa girman kai mayafina ne, ɗaukaka kuma gyaftona ne. Duk wanda ya ce zai yi jayayya da ni a cikin gyaftona da mayafina, zan jefa shi cikin wuta ban ruwana.
فاتقوا الله وأطيعون.
Ku ji tsoron Allah kuma ku bi ni cikin abin da na umarce ku da shi.
واتقوا الذي أمدكم بما تعملون.
Ku ji tsoron Allah wanda ya daɗe ku da abin da kuke aikatawa. Kun ga in ƙarfi ne, to Allah ne ya ba ku ƙarfin. To ku ji tsoron Allah, ku yi amfani da wannan ƙarfin wajen biyayya ga wanda ya ba da ƙarfin. Idan dukiya ce, Allah ne ya ba da wannan dukiya, ka ji tsoron Allah ka yi biyayya ga wannan wanda ya arzita ka. Idan lafiya ce, Allah ne ya ba da lafiyan nan, ka ji tsoron Allah ka yi aiki da wannan lafiya cikin abin da zai yardar da Allah, ba cikin abin da zai fusata Allah ba.
واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين.
Allah ya daɗe ku da abin da kuka sani, ya ba ku dabbobi, ya ba ku ‘ya'ya, musamman su mutanen Annabi Hudu. Allah ya ba su dabbobi, ya ba su ‘ya'ya, kuma mutane ma kowa ma daidai ni'imar da Allah ya baka, to ka ji tsoron Allah a cikinta.
وجنات وعيون.
Allah ya ba su gonaki da kuma idanuwan ruwa. In za su yi ban ruwa, ban ruwan ba ya da wuya, yadda ka san cikin sauƙi, ga hanyar ruwa ko ina, ga ƙasar noma ko ina, ga ɗan karen ƙarfi a jiki, ga isasshiyar lafiya, ga kuma wani irin dama da Allah ya ba su. Saboda da Allah ya halakar da duniya lokacin ɗufana, kowa ya mutu. Shikenan sai mutane suka zo bayan Annabi Nuhu, sai mutanen suka ƙi haihuwa, sai kowa ya zamanto in ya rasu to bai da magaji. Sai duniyar ta zama mutanen sun zama 'yan kaɗan, duka jikokin Annabi Nuhu ne, 'ya'yan su Samu ne da Hamu da Yafisu, sai suka zama 'yan kaɗan. Kuma duniyar ta yi wani irin kyau, ta yi daɗi, ta zama ko'ina in ka nufi noma ba wuya, in ka nufi gini babu wuya, kuma ko'ina fili baya wahala. Sun samu wata irin dama Allah ya ba su. To wannan damar da Allah ya ba su shine yake gaya musu, ya ba ku dama iri-iri, ya ba ku dama ta samun dabbobi, duk inda ka nufa dabba kama kawai za ka yi. Ya ba ku dama ta gonaki, ga yanan babu mai ita, gona tuka taku ce.
Ku ji tsoron Allah, ina ji muku tsoron anam.
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Ina ji muku tsoron azaba rana mai girma, ita ce ranar alkiyama. Wannan gine-gine da kuke yi ba wai su su kaɗai ba jama'a, duk mutumin da zai yi gini to ya yi gini daidai buƙatar shi. Wata rana manzon Allah ya gitta wani wuri mai kyau a Madina. An yi gini mai ɗan karen kyau, babu irin shi a Madina. Da ya gitta sai manzon Allah ya ce, wannan ginin nawa ne ne? Sai suka ce na wane ne daga cikin sahabbanka ya Rasulallah. Manzo Allah bai yi magana ba. Wannan sahabin sai ya zo ya gaida shi, sai mai gida ya ɗauke kai, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tambayi sahabbai ya ce, ko na yi wani laifi? Suka ce a'a, amma mun gitta gidan karen nan aka ga kayi wata ƙubba mai tsada mai tsawo, sai muka ga manzan Allah kamar fuskar shi ta canja. Sai ya je rushe gidan. Da ya rushe gidan ya dawo, wata rana manzan Allah ya gitta wurin, ya ce ina wannan ginin? Aka ce ai tun ran nan da ka canja wa na fuska. Sai ya zo ya rushe shi. Da ya zo wajen manzan Allah, sai kuma manzan Allah ya kalle shi da fuska mai kyau. Amma Shehu yake cewa duk ginin da ake da buƙatar shi to bai shiga cikin wannan ba. Idan kai gida naka, kai gida na iyalinka, kai gida na baƙinka, kai gidan da duk wani ɗanka zai wadata, to ba za a sa shi a cikin wancan lissafin gini wanda babu buƙata a cikin shi ba. Allah yana yi muku wa'azi don kuwa hankaltu, ku wa'aztu. Wata rana wani mutum ya zo wajen manzo Allah ya yi jajen talauci. Sai manzo Allah ya ce mai, kana da gida? Ya ce i, ina da gida wanda nake kwana a ciki. Sai ya ce to ka gode wa Allah, wani baya da gida. Ya ce kana da mata? Ya ce ina da mata ya Rasulallah. Sai ya ce to ka gode wa Allah, wani baya da mata. Ya ce kana da bara, hadimi, bawa wanda yake yi maka hidima? Ya ce ina da akwai. Ya ce kana da abun hawa? Ya ce ina da abun hawa. Ya ce kai wannan ai sarki ne kai. To shine ire-iren wannan, kowane mutum sai ya yi nazari da kyau zai gode wa Allah. Idan mutum bai yi nazari ba, ba zai gode wa Allah ba. Kuma duk mai neman ƙari, to ƙari yana cikin godiya Allah. Wato ƙarin shi na komi, duk abin da ka gode wa Allah a cikin shi to Allah zai ƙara maka. Duk abin da ka butulcewa Allah, Allah sai azabtar da kai.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
Mutanen Annabi Hudu mutane ne ja'irai, suka ce tsaya ka ji Hudu, mu fa a wurinmu da wa'azinka da rashin wa'azinka duk ɗaya ne. Awa asta ko ka yi wa'azi, am lam takun minal wa'izi, ko ka ƙi yin wa'azi, mu tintini mun riga mun sanya ma jan biro.
إن هذا إلا خلق الأولين.
Wai wannan wa'azin da kake ai ba kanka farau ba. Daman mutanen da suka wuce ma, su Annabi Nuhu, su Annabi Idrisu, su Annabi Shisu, su Annabi Adamu, duk sun yi wa'azi. Saboda haka wannan wata al'ada ce ka gada kake yi, saboda haka mu bata dame mu ba.
وما نحن بمعذبين. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Shikenan suka ce ma kai tsaya ka ji, ban ma wata azabar da za a mana, kawai tsorata mu ne kake yi. Saboda haka yanzu tsoron da kake ba mu ba zai dame mu ba.
فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Sai suka ƙaryata, sai Allah ya halakar da su da mafi tafshin halittar Allah, iska. Su ne mafi ƙarfi a duniya, ba a taɓa yin masu ƙarfinsu ba, ba a taɓa yin gini na mutum irin nasu ba. Don Annabi Adamu ya fi su girman jiki, amma samun dama irin tasu to ba a taɓa yi ba. To kuma wai sai Allah ya ɗauko abin da ya fi komi rauni sai aka halakar da su don wa'azi, shine iska. Iska sai ya nemi taimakon ƙasa sannan ma ake jin labarin shi. Amma in ba haka ba, sai dai idan ka zauna ka riƙa jin ga alamar iska nan a jikinka, amma da ida bai ganuwa.
Sai in ya ɗebo ƙura, ya ɗebo karmami, ya ɗebo wasu abubuwa, sannan asal aiko iska ya taso. Saboda haka ko kuma ya ɗauko hadiri. Mafi raunin halittar Allah shine iska, amma mafi ƙarfin halittar Allah su ne adawa. Sai Allah ya gama su da mafi raunin ya halakar da su, shine iska. Wannan al'ada ce ta Allah, ya haɗa mafi ƙarfi da mafi rauni. Allah yana da iko akan haka, ya sanya ƙarfi a cikin iska ya kuma amshe ƙarfi daga wurin adawa ɗin.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
A cikin wannan akwai aya, dan dai mafi yawan mutane ba su da imani. Lallai Ubangijinka shine mabuwayi, arrahimu, mai jin ƙai.
كذبت ثمود المرسلين.
Lallai Samudawa su ne mutanen Annabi Salihu, sun gardamta wa annabawa. Abinda Annabi Hudu ya ce wa mutanen shi, ku ji tsoron Allah, ku ɗayanta Allah. Abinda Annabi Nuhu ya gaya mutanen shi, ku ji tsoron Allah, ku ɗayanta Allah. To shi ne Salihu ya faɗi. To wannan magana ta Annabi Salihu, in suka gardamta mata, to sun gardamta magana dukkan annabawa. Don haka hukuncinsu hukunci ɗaya ne da wanda ya gardamta wa annabawa baki ɗaya.
إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون.
Lokacin da ɗan uwansu Annabi Salihu ya ce musu, yanzu ba kun ji tsoron Allah ba a bisa ku bauta mai?
إني لكم رسول أمين.
Ni annabin Allah ne kuma amintacce, amintacce ne, ba zan yi muku ƙarya ba. In ba a aiko ni ba, ba zan ce an aiko ni ba. Ba zan wa Allah ƙarya ba. In bai aiko ni ba, ba zan ce ya aiko ni ba. Ba zan mai ƙari ba. In ya ce a wanke kwano in za a sha ruwa, to ba zan ce ba a sa sabulu. In bakin abin da ya faɗi a wanke, to wankewa kawai zan faɗa. Amintacce ne ni ƙwarai da gaske, saboda haka ku bi ni.
واتقوا الله وأطيعون.
Ku ji tsoron Allah don shi ya aiko ni, kuma shi ya halicce ku, shi yake da iko a kanku. Wa ɗi'uni, ku bi ni, don ni ne wanda na zo da aika, ni ne za a bi. Wanda ya bi ni ya bi Allah, wanda ya saba min ya saba wa Allah.
وما أسألكم عليه من أجر.
Kuma ba ku
إن أجري إلا على رب العالمين.
Wato ku ji tsoron Allah, ba ku da matsala. Saboda abin da ya sa na ce ba ku da matsala, yawanci idan mutum ya zo, akwai alamomin da suke nunawa abin da yake yi to yana neman kuɗi ne. Misali, mutum ne ya yi wa'azi a bakin kasuwa ko a bakin tasha, da ya ƙare wa'azin kuma sai ya sai da laya. Kaga an san cewa kuɗin awo ne suka yi rauni. To shi annabin Allah Nuhu da ya faɗi abin da Allah ya turo shi da shi, sai ya ce ba lada yake nema ba, a'a, ladar shi tana wurin Allah. Annabin Allah Hudu da ya kira sai ya ce ba lada yake nema ba, ladar shi tana wurin Allah. To shi ma Annabi Salihu da ya kira sai ya ce babu maganar lada, ladar tana wurin Allah, saboda haka ku ji tsoron Allah.
أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون.
A tuturakuna fi ma hahuna aminin, yanzu kuna barin abin da ke nan wurin na alkhairi kuna amintattu, fi jannatin wa uyun, a cikin gonaki da ainihin idanun ruwa. Ka karanta shi.
وزروع ونخل طلعها هضيم.
Kuna barin gonakinku da shifkokinku da dabinanku wanda ɗal'uha hudatta hadimin mai daɗi ce.
وتنحتون من الجبال بيوتا فرحين.
Kuna hore duwar watsi. Wato su sun saba da mutanen Annabi Hudu. Su mutanen Annabi Hudu ginin suke yi, ginin bani-bani suke yi, su yi bulo, su kwaɓa laka, su yi gini. Su kuma mutanen Annabi Salihu dutse suke iskewa, komin girman shi sai su rarake shi su yi gidaje da shi. Shine kuma su yi ta alfahari.
A kowane wuri su alfahari shine aikinsu.
فاتقوا الله وأطيعون.
Ku ji tsoron Allah, ku bi ni.
ولا تطيعوا أمر المسرفين.
Kak ku bi umarnin masu ɓanna a bayan ƙasa.
الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Su ne wanda suke yin ɓanna a kan ƙasa da saɓo, ba sa gyara.
قالوا إنما أنت من المسحرين.
Suka ce, to yanzu dai kai mun gane ka, kawai abin da za mu ce, wato kai kana daga cikin wanda aka sihirce, wato saboda haka hankalinka ma ba daidai yake ba, dole sai an je an ɗan duba hankalinka. Saboda haka kaga biyayya ga mara hankali ba ta taso ba.
ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين.
Kai ba kowa ba ne, mutum ne kamar mu. Wannan shine amsar da kowane mai da yake so ya yi izgili yake badawa. To shine bashariya, ganin bashariya annabawa sai ta hana a ga hasken da suke tare da shi. In ku haka ne, to ka zo da aya inda gaske kake cewa kai annabin Allah ne, Allah ya aiko ka.
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم.
Sai ya zo musu da wata taguwa da suka nema. Sun ce ba za mu yi imani da kai ba, sai suka nuna wani ƙaton dutse, suka ce sai dai wannan dutsen yanzu ya motsa ya yi naƙuda, idan ya naƙuda ya haifi taguwa, kuma ita ma taguwan nan take ta yi naƙuda ta haifi wata taguwa. Haka ɗin aka yi. Shi kenan ya ce hazihi naƙatullahi, ga taguwa Allah nan ta zame muku aya, laha shurbun, tana da wata ɗabi'a ta shan ruwa, duk ruwan da kuke sha to ita ɗaya take tittike shi. Idan ta tittike wannan ruwan to kuma ba wanda zai sha ruwa ran nan sai dai kuma, amma tana da wani karamci, in ta sha ruwa ba za ku ɗebi ruwa ba, amma kuma za ta je kowane ƙofar gida a tatsi nono, sai nono ya ishe ku. To shikenan wannan taguwa Allah ya ce taguwa Allah ce, walakum shurbi yawmin ma'lum, za ku sha ruwa radda bata sha ba, ku sha kuma ku ɗebi na gobe, saboda jibi ita za ta sha.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Kar ku kuskura ku taɓa ta da niyyar kashe ta, in kuka taɓa ta azaba ta wuni mai girma to za ta same ku. Wato Annabi sallallahu alaihi sallama idan ya tafi yaƙi yana kasa sahabbai kashi uku. Akwai wanda suke akan raƙumi, akwai kuma wanda yake suna zama su yi niyaba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato faƙaruha.
فعقروها فأصبحوا نادمين.
Sai suka soke ta, fa asbahu nadimin, sai suka wayi gari suna masu nadama. Wannan ya zama bala'i gare su.
فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Sai azaba ta kama su, sai suka halaka baki ɗaya. A cikin wannan akwai aya ta Allah abun lura, sai dai mafi yawan mutane ba su da imani. Abin da ke sa a lura da aya ta Allah imani. To in imani ya yi ƙaranci, aya ba ta yin amfani.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Lallai Ubangijinka mabuwayi ne, yana da ikon ya halakar da kafiri. Ar-Rahim, mai jin ƙai ne, yana iya yi wa mumini rahama a duk lokacin da ya nemi rahamar.
كذبت قوم لوط المرسلين.
Mutanen Annabi Ludu sun ƙardamta wa dukkan manzanni. Tunda sun gardamta Annabi Ludu, to sun gardamta wa Salihu, sun gardamta wa Hudu, sun gardamta wa Nuhu, sun gardamta wa dukkan annabawa baki ɗaya.
إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون.
Lokacin da ɗan uwansu Lutu ya ce ba kun ji tsoron Allah ba, ku daina luwaɗi?
Ni lakum.
إني لكم رسول أمين.
Ni annabi ne amintacce daga wurin Allah. Ku bi ni, biyayyar da za ku mun to ita ce biyayya ga Allah.
فاتقوا الله وأطيعون.
Ku ji tsoron Allah wanda ya aiko ni, ni kuma ku yi min biyayya.
وما أسألكم عليه من أجر.
Ban tambaye ku lada ba.
إن أجري إلا على رب العالمين.
Sakamakona yana wurin Allah Ubangijin talikai.
أتأتون الذكران من العالمين.
Wannan ɗabi'a taku ta yi muni, yanzu ku riƙa zai kewa bayan mazaje daga cikin halitta. Wannan ɗabi'a ce mummuna, hukuncinta hukuncin kisa. Allah ya kiyaye mu.
وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Ku daina auren maza mata wanda su Allah ya halittar muku. Allah ya halicci mace saboda namiji, to ku ba ku amfani da wannan halittar, sai kuke zai kewa mazaje ta bayansu. Balantum qaumun musrifun, ku dai adun, ku mutane ne masu ƙetare iyaka, masu barin halal suna komawa zuwa haram. Duk wanda ya aiki irin nasu, to shi kuma yana tare da su. Allah kiyaye.
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين.
Suka ce to wannan maganar da kake yi mun ma iyaka, daga yau kan mu ƙara ji kana hana mu wannan aikin. In ko baka daina hana mu ba, to za a fidda ka daga gari. Latakunanna minal mukhrajin, za ka zama daga cikin wanda za a fidda shi daga gari.
قال إني لعملكم من القالين.
Ya ce wallahi ni kam wannan ɗabi'ar taku ba na ƙaunarta, ba ta daga cikin abin da nake so. Wannan aikin naku bai yi ba, kuma duk mutumin kirki zai ji baya son wannan ɗabi'a.
رب نجني وأهلي مما يعملون.
Sai ya dawo da ya tabbata ba za su yi imani ba, sai ya ce Allah ka tseratar da ni, Allah ka tseratar da iyalina daga cikin wannan mummunan aiki da mutane na suke aikatawa.
ونجيناه وأهله أجمعين.
Sai muka tseratar da shi da mutanen shi baki ɗaya wanda suka yi imani da shi.
إلا عجوزا في الغابرين.
Sai wata tsohuwar mata, matar shi ce, suna ce mata wai Wahila. Ita tana da ɗabi'a ba ta yi imani da annabin ba, hamma tana taimakawa kafirai wajen aikata abin da ba daidai ba. Sai ta zama daga cikin algabirina, wanda suka yi saura cikin azaba.
ثم دمرنا الآخرين.
Muka halakar da saura baki ɗaya.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Muka musu ruwa na duwar watsi, wato shine daga cikin jimla halakarwar da Allah ya musu. Fasa a matsalar munziri, lalle ruwan duwatsu na wutar jahannama ya yi muni ga kafirai.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
A cikin halakar da mutanen Annabi Lutu da tseratar da muminai akwai ayoyi abun lura ga mutanen da suke da imani. In ka ga mutum ya lura da wani abu na gaskiya ya bi shi, to imani gare shi. To amma mafi yawan mutane ba su da imani, ba sa hankalta da abin da ake gaya musu.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Lallai Ubangiji mabuwayi ne, ba abin da ke gagara shi, Arrahim, kuma mai jin kai ne ga muminai. Allah ya sa da mu.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين.
Mutanen ruƙuƙa sun gardamta wa manzanni, tunda sun gardamta wa annabinsu, hukuncinsu ɗaya da wanda ya gardamta wa annabawa baki ɗaya.
إذ قال لهم شعيب ألا تتقون.
A nan bai ce ba iz ƙala lahum akhuhum, sai ya ce ji lokacin da Shu'aibu ya ce musu, saboda shi Shu'aibu shi shi kaɗai ne aka aiko shi zuwa ga jama'ar da ba dangin shi ba. Amma sai ya ce iz ƙala lahum Shu'aibun ala tattaqun. Shu'aibu ya ce musu ba kun ji tsoron Allah ba?
إني لكم رسول أمين.
Ni annabi ne amintacce Ba na wa Allah ƙarya, ba na wa mutane ƙarya, ba na yin ƙari a cikin abin da aka aiko ni, ba na ragewa a cikin abin da aka ce in faɗa.
فاتقوا الله وأطيعون.
Ku ji tsoron Allah, ku bi Allah wanda yake shi ya aiko ni, ku bi ni, domin a cikin biyayyata a nan ne ake tacewa da bin Allah.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Ban tambaye ku lada ba, ladata tana wurin Allah Ubangijin talikai.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين.
Dukkan wayannan bayanan da muke yi, in kuka lura, annabawan nan duka da aka aiko, wata ɗabi'a ce guda ɗaya mutanen suke yi sai a aiko musu annabi. Kaga mutanen Annabi Luɗu, luwaɗi ne yayi yawa a lokacin, sai aka aiko Annabi Luɗu. Mutanen Annabi Salihu, kawai ɓanna da rarake duwatsu da tseren tusa, shegantaka iri-iri, kulob, harkar kulob ita ta yawa a lokacin, sai aka aiko musu annabi. Mutanen Annabi Hudu, gine-gine da tsaurin kai shi yasa aka aiko musu annabi. Mutanen Annabi Nuhu mutane ne wanda su kawai ba sa bin gaskiya, aka aiko musu annabi. Amma duka wannan ɗabi'o'in, mutanen Annabi Shu'aibu ma'auna ne, su kamfacewa suke yi in za su saya, in za su saida kuma su tsarta. Wannan ta sa aka aiko musu annabi. Amma ku duba ku ga ikon Allah, mutanen Annabi Shu'aibu da suka ƙibi, halakar da su aka yi. Mutanen Annabi Lutu da suka ƙibi, halakar da su aka yi. Mutanen Annabi Salihu da suka ƙibi, halakar da su aka yi. Mutanen Annabi Hudu da suka ƙibi, halakar da su aka yi. Mutanen Annabi Nuhu su ma halakar da su aka yi. Amma ku duba ku ga wannan jama'ar ta manzan Allah, su ne tauye ma'aunin, su ne luwaɗin, su ne kuma waɗanda babu wanda ya fi su tsororuwar gini a yanzu. Ginin da ya fi kowane gini tsawo a yanzu, to a ƙasashen musulmi yake. Sun fi kowa rarake ƙasa, sun fi kowa ƙwallo da kulob-kulob ɗin wannan. Yanzu duka mutanen manzan Allah duk sun fi kowa, amma saboda rahama ta manzan Allah, shi rahama ne, shi rahamar shi ta shafi mumini, ta shafi kafiri. Domin abin da yasa aka ce ta shafi kafiri, duk abin da mutanen Annabi Muhammadu za su, ko kafirai ne, to za a musu jinkiri sai ranar alkiyama. Har munafiki ta shafe shi, saboda duk munaficin da zai yi ba za a ce ga ya can ba, sai dai a faɗi sifa. A dai kama har riga, a ce mai jan riga ko mai tsanwan riga, amma ba za a ce wane ba, saboda Annabi rahama ne. To shine mutanen Annabi Shu'aibu suna tauye ma'auni, suna hana mutane abin da ya kamata su ba su. Allah ya ce awful kaila, ku cika ma'auni, wala takunu minal mukhsirin, kak ku zama daga cikin masu tauye ma'auni. Wazunu.
وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Ku yi awo da ma'auni wanda yake madaidaici.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم.
Kada ku tauye wa mutane kayayyakinsu.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kak ku tafi akan ƙasa kuna masu kisa, kuna masu ɓanna.
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
Ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku tare da mutanen farko wanda aka halitta kafin ku.
قالوا إنما أنت من المسحرين.
Suka ce to wannan wa'azin da kake yi mana kawai mun lura sammu aka maka, bakka da nutsuwa sosai, shi yasa kake yi mana wannan wa'azin. Yaushe za mu je mu sayo abinci don za mu saida, ka yi mana doka mu da dukiyanmu, ka ce wai sai mun saya daidai mun saida daidai? Wannan ai ya zama tashiri ne aka maka kawai.
وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين.
Suka ce kai mutum ne kamar mu, kuma ma a zatanmu ya ƙarfafa cewa ƙarya kake yi, ba Allah bai aiko ka ba, Allah kiyaye.
فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين.
Ka ji wauta, wai suke cewa ya yanko hadiri a samu wani yanki na sama, inda gaske shi mai gaskiya ne a cikin annabtar shi, to a yanko hadiri a halakar da su da shi.
قال ربي أعلم بما تعملون.
Ya ce Allah ya san abin da kuke aikatawa, zai muku sakamako da shi insha Allah.
فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة.
Sai suka
إنه كان عذاب يوم عظيم.
Tunda su suka nema, sun gardamta, sun ƙaryata, sai azabar ranar inuwa ta kama su.
هي سحابة أظلتهم.
Wato yadda abin ya faru, sai Allah ya kawo wani girgije sai ya musu inuwa.
بعد حار شديد أصابهم.
Da farko sai aka yi rana, aka yi zafi mai tsanani, kowane mutum sai da ya ji kamar za a ƙone shi ya mutu saboda zafin rana. To da aka yi wannan zafin yayi yawa, yayi yawa, ya fi ƙarfin kowa.
أرسلت هي سحابة أظلتهم بعد حار شديد.
Bayan zafin ranar wannan sai aka kawo wani girgije mai sanyi sai ya musu inuwa.
فأمطرت عليهم نارا فاحترقوا.
Shikenan sai da suka yi ta kira, ku zo ga wata inuwa mai sanyi, ku zo ga wurin hutawa, sai da kowa ya tari ƙarƙashin wannan girgijen, kawai sai aka ɗirka wuta, sai girgijen ya faɗo kansu. Kaga su ma daman cewa suka yi fa asqit alaina kisfan mina sama, cewa suka yi a yanko musu wani yanki na azaba daga sama. To tun da su suka nema, sai Allah ya kawo musu daidai da abin da suka nema. Sai Allah ya kawo inuwa, sai da suka yi taro a cikinta na ƙarshe, sai Allah ya maida ta wuta.
لما أراد الله إهلاكهم.
Lokacin da Allah ya nufin halakar da su,
فتح قوة من جهتهم.
Sai Allah ya buɗe wata taga.
فاشتد الحار 3 أيام.
Sai aka riƙa ina irin ziga-zigi na makera, to sai Allah ya buɗo kamar ziga-zigi na wutar jahannama zuwa daidai garin, aka dinga huro wuta kusan kwana 3 a jere babu ƙaƙƙaftawa.
فلما اشتد بهم الحار أرسلت سحابة.
Lokacin da wannan zafin ya kai ƙarshe, to sai kuma Allah ya kawo wani girgije ya zo daidai saman garin kuma ya yi ƙasa-ƙasa.
ففروا إلى تحت السحابة.
Sai suka ruga ƙarƙashin wannan girgijen.
فاجتمعوا تحت السحابة كلا.
Babu mutum ɗaya da ya saura wanda bai zo ba.
يطلبون البرودة.
Wai sanyi suke nema.
فصاح جبريل.
Sai Jibrilu ya yi ihu.
فأوقدها نارا.
Sai ya maida ta wuta.
فهلكوا جميعا.
Sai suka halaka baki ɗaya. Allah ya kiyaye mu.
آمين. هو عذاب يوم الظلة.
To shine in kun ji an ce azabu yawmu zilla, to wannan shine azabar ranar inuwa.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
A cikin aiko Annabi Shu'aibu da cewa a gyara ma'auni, da ƙin da suka yi na gyara ma'aunin, da yi musu azaba da zafin rana kwana 3, da sawun girgije ya taru kansu, da aiko Jibrilu ya yi uhu ya kunna wuta a kansu, to akwai ayoyi abin lura. Su kam tasu ta ƙare, amma mu to da mu ake. Idan kai ma'auni ne, madalla da kai, Allah yana son ka, Allah yana girmama ka, Allah yana tare da kai, amma da sharaɗi biyu. In za ka yi awo, tiyar da ka auna to ka saida da ita. Wannan abun da wuya yake. Mafi yawan mutane sai Allah ya ƙawata musu wadata tana cikin saɓon Allah. Akwai wani wanda ya zo ya mun fatawa, ya ce mun sukan je su auno abinci, in suka auno to suna da wani ƙarfe da suke sawa jikin buhu, sai a totsa shi jikin buhun, sai a tutsa, a tura, a tura, sai ya ɗan ɗebo wata 'yar masara ba ta wuce tafin hannu ba, sai a tafi wurin wancan buhun, a haka a haka sai a tara 'yan tiyoyi. Wai zato ake a cikin wannan za a samu wadata. Ko ɗaya. Abin da kawai Allah yake sanya wadata a cikin shi, kawai ka yi niyya, ka sa kuɗinka a jihu, ka tafi ka je inda ke da abinci, Ka sayo da niyyar mutanen garinku su samu sauƙi. Wallahi da wannan ne kaɗai ake samun wadata. Kuma ko da ka ga imtihani, in ka je ka sayo ka ga 'yan riba 'yan kaɗan, yi haƙuri, akwai albarka a ciki. In ka ga riban mai yawa, to in fa ba albarka a cikin saye da sayarwa, dole sai an yi karatu, sai ka san haƙƙin yadda kasuwa take da yadda ake yin shi. Kaga yanzu kamar halin da muke ciki a yanzu, yau za ka je ka sayo kaya ₦100, gobe in ka koma sun koma ₦200. To a nan halal ne idan ka tambaya inda ka sayo aka ce maka ya koma ₦200, to halal ne ka sai da 210, ko da kwa ₦100 ka sayo shi. Dalilin da ya sa malamai suka ce halal ne, saboda in ka koma in baka ƙara wannan ₦10 ba, to in ka koma kai kuma za ka ba da abin da ka saya kuma sai ka yi ƙari. Saboda haka da idan riga biyu kake ratayewa a shagonka, to sai ta koma riga ɗaya. In ta koma riga ɗaya kuma jibi sai ka naɗe ka kulla shagon ka tafi. To a nan kaga kasuwanci ya karye. Amma abin da ba a yarda ba, in za ka sai da tiya, idan za ka sai da tiya, to ka auna da tiyar da za ka saida. In ka auna, to ka auna da ita. Wannan shine a cikin wannan akwai ayoyi, sai dai mafi yawan mutane ba su kasance muminai ba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah shi yake da rinjaye, shi ke da buwaya, shi ke da jin ƙai. Ka nemi jin ƙan Allah a cikin jin ƙan mutane. Hadisin manzan Allah wanda muke yawan karanta in za mu fara karatu, Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, duk mai jin tausayi Allah yana jin tausayin shi. Ku ji ƙan wanda suke ƙasa, sai na sama su ji ƙanku. Ma'ana, ka ji tausan wanda ka fi ƙarfi, ko mun ƙanƙanta ƙarfinka, to akwai wanda kai kuma ka fi ƙarfin shi, ka iya murƙushe shi. To wanda za ka iya murƙushewa ɗin, kakka murƙushe. Ku lura yanzu, idan ma'aikata gare ka, ofis ne gare ka, to masinjanka ami yake? Ba a bakin komi yake ba. To abin da Allah yake so, kai kuma ka ɗauki masinjan wannan shine a bakin wata tsiya. Haka Allah ke so ka ɗauke shi shine wata tsiya, kuma ka darata shi, ka girmama shi har ya san ka girmama shi. To kai kuma daga wurin Allah sai Allah ya girmama ka. Inna rabbaka huwal azizur rahim. Allah mai rinjaye ne kuma amma mai jin kai ne.
وإنه لتنزيل رب العالمين.
Shi wannan alƙur'anin Allah ya saukar da shi, shine ubangijin talikai.
نزل به الروح الأمين.
Ruhul Amin, rai mai tsarki, shine mala'ika Jibrilu, nazala bihi, shi ya sabko da shi ya Rasulallahi.
على قلبك لتكون من المنذرين.
Allah ya saukar da alƙur'ani akan zuciyarka ya Rasulallah don ka zama daga cikin masu gargaɗi, bilisanin
بلسان عربي مبين.
Da harshe balarabe mai yawan bayani. Wato alƙur'ani da larabci aka saukar da shi. Larabcin nan irin na mutanen Makka ne wanda suke ji a fili ake magana, ba wai a ɓoye ba.
وإنه لفي الزبر الأولين.
Shi wannan alƙur'anin tun a cikin Zabura da Attaura da Suhufi Ibrahima wa Musa, duka a ciki daman akwai shi.
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Akwai wani sahabin manzan Allah da ake ce mai Abdullahi bin Salamin, shi asalin shi bai Yahude ne, sai ya musulunta. Akwai sahabban shi wanda suke tare da shi lokacin da ya yi imani, su ma sai suka yi imani, don sun san cewa ya san alƙur'anin, ya kuma sanar da su shi akwai shi a cikin littattafansu. Shi ne ake gaya mutanen Makka da inda suna hankalta da ya ishe su aya Ga Abdullahi bin Salamin ya san Alƙur'ani tun kafin a karanta mai shi.
ولو نزلناه على بعض الأعجمين.
Da a ce lokacin da muke saukar da Alƙur'ani sai muka saukar da shi da wani harshe ba Larabci ba.
فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
A ce ya karanta musu shi, ai kaga ba za su yi imani ba. Amma sai aka saukar da shi da Alƙur'ani don a ji tausansu, aka kawo annabin ya zama Balarabe, littafin shi ma ya zama Balarabe. Da ya zo musu da ajamanci, kaga da ba su za su bi manzan Allah ɗin ba.
فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
Inda ya karanta musu shi da ajamanci, ba za su yi imani da shi ba.
كذلك سلكناه في قلوب المجرمين.
Yadda kaga haka ɗin nan, haka muka sanya shi a cikin zukatan wanda suke kafirai, ba sa gaskatawa.
لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم.
Ba za su yi imani da Alƙur'ani ba har sai sun ga azaba wadda take mai raɗaɗi.
فياتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Azabar za ta zo musu a afke, wahum la yash'urun, a lokacin ba su zama sun san da zuwanta ba.
فيقولوا هل نحن منظرون.
Za su ce da an mana gargaɗi kafin zuwan azaba, ai da mun yi imani.
أفبعذابنا يستعجلون.
To Allah zai ce musu lallai sun gaggauto da azabanmu da suke cewa ta zo, to gashi sun gaggauto ta kuma ta zo ɗin.
أفرأيت إن متعناهم سنين.
Ka bani labari idan muka ɗan jiyar da su daɗi zuwa wasu shekaru, zuwa ƙarewa ajalinsu.
ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
Sannan abin da aka musu alkawali na azaba kuma ya zo musu.
ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Ɗan abin da suke jin daɗi da shi ba zai yi musu amfani ba.
وما أهلكنا في قرية إلا لها منذرون.
Ba mu halakar da alƙarya sai mun aiko mata manzo mai gargaɗi. In ya kira su zuwa ga Allah suka gardamta, to sannan sai azaba ta zo musu.
ذكرى وما كنا ظالمين.
Wannan wa'azi ne, mu ba azzalumai ba ne ba, ba za mu saukar da azaba ba sai mun yi wa'azi.
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون.
Wannan ayar ta sauka tana yin raddi ga mutanen Makka wanda suke cewa wai shaiɗan shine ya kawo wa manzan Allah Alƙur'ani kaɗai. Sai wannan ayar ta sauka tana yi musu raddi. Wa ma tanazzalat bihi shayaɗinu, wannan Alƙur'anin ba shaiɗanu ne suka kawo shi wajen manzan Allah ba. Wa ma yanbaghi lahum, ai baya kamata ga Iblis da makamantan shi su zo da Alƙur'ani. Wa ma yastadi'un, ai ba ma za su iya ba su kansu shaidanu, ko sun yi niyyar su saukar da Alƙur'ani ba su da wannan ikon.
إنهم عن السمع لمعزولون.
Ba ku da labari kusa ma lokacin da Alƙur'anin zai fara sauka sai da aka sanya tsaro a sama, kamar yadda ayar Suratul Jinni take ambata mana cewa an toshe sama, an tsare ko'ina, babu wani shaiɗanin da yake iya samu wani labari saboda kusantarwar zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Ya Rasulallah, wannan ayoyin suna daga cikin ayoyin da annabi aka saukar wasu, amma manufa da mu ake cewa ya Rasulallahi, kada ka yi bauta ga wani Allah. Inda za ka yi bauta ga wani Allah, ya kai abokin karatu, fatakuna minal mu'azzabin, sai ka zama daga cikin wanda za a yi musu azaba da wuta.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.